Ma'ana kaga rowa ya shiga ciki. To kaga baka ji tsoron wannan rana da Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labari ba, yace akwai wani yini da yake zuwa, la khullatun wala shafa'a, babu ƴan uwantaka, babu wani ceto, sai dai wanda ya je wa Allah da kyakkyawan zuciya. Shi kuma mai kyakkyawan zuciya har kullum bai wa kansa mugunta, domin shi rowa a addinin Musulunci bayi da fage ko na misƙala zarratin, bayi da gurbi ko ɗan kaɗan. Da zaran an ce maka wannan abun rowa ne, to duk wanda ya aikata shi ya aikata haramun a addinin Musulunci. Kuma shi rowan nan, idan ka ɗauki hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa albakhilun, ya ce marowaci, ba'idun minallahi, ba'idun minan nasi, ba'idun minal janna, qaribun minan nar. Yace shi marowaci har kullum to haka yake, Allah yayi haka, shi yayi haka, nesa yake da Allah. Ka san ko wanda ya kama hanya yayi dungun arewa da wanda ya kama hanya yayi dungun kudu, akwai ranar haɗuwa? To tsakanin marowaci da Allah kenan. Yace ba'idun minan nasi, kullum za ka gan shi nesa yake, da wuya ka zo ka gan shi saboda wai yana da abun duniya, wai yana shigowa cikin al'umma, ko wani zai tambaye shi, ko kuma zai ga wanda yake da buƙata ya taimake shi. A'a, shi marowaci kullum in ka gan shi nan al'umma suna, za ka same shi can, ko kuma watakila ana cikin, ko ka gan shi cikin wai irin walwala na al'umma, sai dan an haɗu ta Alhaji wani kana nan kuwa? Yana nan. To marowaci ne, yana nan ba a san ma yana nan ba. Don menene? Saboda kar ya shigo cikin al'umma ya taimake su. Kuma sai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba'idun minal janna, kuma yayi nesa da rahamar Ubangiji. Domin duk aikin da za a yi na dukiya ko ilimi ko ƙarfi don a shiga aljanna, to shi baya wurin. Kar ya zo a ɓamɓare shi, kar ya zo a sa shi wahala, kar ya zo a caza masa ƙwaƙwalwa. To wannan shine matsayin marowaci. Shi kuma wanda kullum jira yake, ko kuma fage yana neman ina fagen da ya kamata a ciyar don a taimaki addinin Musulunci, addinin Musulunci ci gaba, kullum wurin yake. Da kaji ana bikin dukiya, to dukiyarsa na taimakon addinin Musulunci ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan mutumin shi ake kira as-sakhiyun, mai kyauta, mai ba da sadaka, mai jin tausayi, mai jin kai. Yace as-sakhiyun, mai kyauta, qaribun minallahi. Yace wannan mutumi yana kusa da Allah, domin kullum yana neman ina fage na taimakon addinin Musulunci. Qaribun minan nasi, kullum haba-haba yake da mutane. Da ya hango ka akwai alamar matsala, zai ce ku taro shi. Kan ka yi jawabi ya gane matsalanka, ya ce je ka. A'a, addinin Musulunci za a yi gwagwarmaya iri kaza, sai ce to ga gudumawa ta, a dawo lafiya, ko kuma Allah sa a ci nasara. To wannan shine as-sakhiyun. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumi ba'idun minan nar, ya ce nesa suke da wuta. Wuta yayi haka, shi yayi haka, babu ranar haɗuwa. Wadda kullum yake sa dukiyarsa cikin al'infaq ɗin, an ce a gwama shi da abin da ya shafi ciyar da ko ba da gudunmawa wa karatun Alƙur'ani. Ma'ana shine akwai darussa irin na karantar da Alƙur'ani, ko kuma a ɗaukan nauyi na karatun Alƙur'ani, kamar a ɗauki nauyin ɗalibai, Ko kuma a ɗauki nauyin malaman karantar da Alƙur'ani ɗin, ko kuma a yanzu wata munasaba ce ta karatun Alƙur'ani wanda ake da buƙatan dukiya ya shigo ciki ya yi amfani. To a irin wannan fage duka akwai shi. Wadda Alƙur'anin nan fa kullum shi ne fa wanda gaba ɗaya ya kewaye rayuwar ɗan adam. Ƙala Allahu, ƙala Rasul. Duk abin da ɗan adam zai yi, to idan bai yi aiki da abin da Alƙur'ani yake karantaswa ba, to wallahi wannan mutumin kullum aikinsa yana zama haba'an mansura. Domin me? Domin yana yi ne bisa fahimtar ƙwaƙwalwansa kawai. Babu abin da ke guiding ɗinsa na yi kaza halal ne, bar kaza haramun ne. To duk lokacin da ya zama ire-iren makaranta Alƙur'ani a irin wannan fage sun yi ƙaranci, to har kullum shine kake ganin al'umma sai ga taron jahilai a cikin al'umma. Me dalili? Shine babu wanda suka karanto kuma babu wanda za su karantar da su. Musamman ya ishe mu misali a wannan gari, kamar sati 3 zuwa 4 a nan farfajiyar masallacin nan aka yi musabaka ta ƙaramar hukuma, wadda duk wanda yake wannan gari ya ishe shi zama shaida. Yaro ɗan ƙanƙani yana rera karatun Alƙur'ani tartilan. Kaga ashe a wannan fage akwai buƙatan idan wannan ɗa maraya ne, to al'umma su ga sun sa firejo, sun sa ƙarfi da ƙarfe wurin ganin cewa ya zama mutum. A'a, wannan mutumi, wannan ɗaɗin lalle haƙiƙa mahaifin shi na raye, amma akwai fagen a taimaki mahaifin don ya taimake shi. To akwai buƙatan a taimaki wannan ɗalibi don ya zama mutum. Kuma Allah yakan yi jin ƙan al'umma matuƙar akwai makaranta Alƙur'ani a cikinsu. Don menene? Komin yaya sai an samu wani yana aiki da Alƙur'anin ɗin. Wanda kuma ya kamata duk wani mahaifi, a gaskiyar magana shine idan yana son ya tausaya wa kansa, to haƙiƙa ya tarbiyyantar da 'ya'yansa karatun Alƙur'ani. Kamar yadda ya tabbata hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa: "Addibu auladukum ala thalathati khisalin." Ku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan abubuwa guda uku. Wadda na farko Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Hubbu nabiyikum." Ku karantar da 'ya'yanku son Annabi, son Annabi ta gaskiya, ba na hargitsi da hargowa ba. Ka karantar da shi, ka nuna masa matsayin Annabi, ka nuna masa abu kaza, abu kaza, abu kaza shine darajar Annabi, abu kaza, abu kaza darajar ma'aiki, darajar wanda ya aiko shi. Kowa da haƙƙinsa. Yace wa hubbu ahli baitihi, ku karantar da su son iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wa tilawatil Qur'an, da karatun Alƙur'ani. Ku karantar da 'ya'yanku, ba a bar yara akan titi, sai dai in ka gan shi, to sai in ka gan shi saboda tsabar sakaci, ka ga yaro ya kai matashi amma ya fita kamanninsa, siffarsa ta ɓace. Ina ne wurin zamansa? Wancan temple ɗin. Su waye abokansa? Daga wayancan temple ɗin zuwa wancan temple ɗin. Za a yi sallar azahar, shi bai san ma an kira sallah ba domin yana cikin mai. A yi la'asar ba shi. Su ne 'ya'yan da ake yin haihuwar guzuma. Saboda haka, 'ya'yan wa musulmi, wallahi akwai bukatan duka mu ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi, wanda duk ya ji tsoron Allah ya yi aiki da wannan, to wallahi bonus ne a wurin shi ranar tashin alkiyama. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Man qara alqur'ana wa amala biha, to ulbisa walidahun tajan yawmal qiyama, daw'uhu ahsana min shamsi fi buyutid dunya. Yace fama zannukum billazi man qara'a wa amala biha. Yace wanda duk ya karanta Alqur'ani yayi aiki da shi, to Allah maɗaukakin sarki zai yi wa iyayensa wato kambi, wani riga na zinari ranar tashin alkiyama. Duk ɗan da ya karanta Alƙur'ani, ya ji tsoron Allah, ya yi kuma aiki da karatun Alƙur'anin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ulbisa walidahun tajan yawmal qiyama, za a yi wa iyayensa riga kambi na zinare. To, ya uwa musulmi, yanzu kai a tunaninka, a farfajiyar kiyama, wanda Allah ya ɗauki rigan zinari ya sa masa, kai ka san ba za a sa shi a cikin wutan jahannama ba. Sakamakon me? Sakamakon ya tarbiyyantar da ɗansa, ɗansa ya karanta Alƙur'ani kuma ya yi aiki da shi. To wannan shine tukwicin sa gobe kiyama. A nan akwai wani mutumin da baya buƙatan haka? A ce a tashe ka a farfajiyar kiyama, a ce Ubangiji ya fuskanto da al'umma, a ce a ɗauko rigan zinare a gaban dubban al'umman duk duniya gaba ɗaya, ana sa maka rigan zinare, kai ba sai an ce maka kai ɗan aljanna ba ne. Kuma duk al'umman da suke kallo lokacin da ake sa maka, ba wani bukatan sai an musu bayanin cewa wannan Allah ya masa rahama. To me yasa al'umma ake sakaci? Me yasa kowa yake buris da abin da ya shafi tarbiyyantar da 'ya'ya? Me yasa kowa yake kyaliya da sakaci akan abin da ya shafi karantar da Alƙur'ani, na a taimakawa al'umma don su karanta Alƙur'ani, kowa a wayi gari ya zama mutum? Amma daidai ne a ce an zo masallaci irin wannan, ka kaddara misali a ce an zo sallar azahar ne ko la'asar, imam bai zo ba, ko kuma a yanzu sallar magariba ne da isha, lokacin da ake karatu da sauti don kowa ya ji, a ce imam bai zo ba, a waiwaya ana cewa wane zo mana, ta ku kira wane da yana ta a wance a wane da. Me dalili shine wallahi da zai zo ya tsaya a nan ya karanta Fatiha, ka tambaye shi tsakanin shi da Allah, ya yi wa kansa sakamako a karatun Fatihar da ya yi, wallahi ya san ba zai karɓa ba. Ya zo ya tsaya dai ya ce ya zo ya rera karatun Fatiha tartilan, wallahi ya san idan an ce to wani karatun nan da kai na Fatiha ga ta nan, waiwaya ka ba wa kanka sakamako, zai ce kai wallahi, mai ɗan zai ce kai wallahi dai akwai matsala. To akwai matsala, ka gane tsakaninka da Allah, mun share wuri mun zauna, ka bi inuwa ta can, ka bi inuwa ta can, ina duniya take, ka haɗa gabar da yamma, ka juya baya ka bar Allah. Kuma wadda wannan abin da Allah ya tabbatar mana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yace ni fa ban halicci aljanna da dan adam ba fa, face sai don su bautata masa. Wannan dukiya da kake ta nema, sai Allah ke to don ma a katse bakinka sai ce ma uridu minkum min rizqi. Yace ba ma nufin wani arziki daga gare ku ba. Wa ma uridu an yut'imun. Kuma kowa ya sani wallahi babu wani tukunya a anguwansu ko a garinsu ko a jiharsu ko a ƙasa gaba ɗaya wanda ake girkawa wai saboda iyalan Allah. Kowa ya san babu shi. Yace ba ma nufin don ku ciyar da mu. Wanda kowa in ya tashi nema zai ce ya Allah ka azurta ni. Oh, ashe ka san Allah shine mai azurtawa. To ka tsaya ka riki Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridu dunya fa alaihi bi ilmi. Wanda duk yake son duniya, Allah ya tara masa duniya, to wallahi yayi ilimi, yayi karatu. Wa man yuridu al-akhirah fa alaihi bi ilmi. Wa man yuridu jami'uhuma to fa alaihi bi ilmi. Wanda duk yake son dukkan su biyu, yana son duniya yana son lahira, to yayi ilimi.
Kowa ya sani, yau ka duba waɗanda suka yi karatu tun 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 kafin, a daidai lokacin an yi karatun da yaƙini da jin tsoron Allah. Sai ka ga kana zaune, sai ka ga malami ya wuce a wata babbar mota, sai ka ce, "Wai malamai kenan." Wallahi yayi don Allah ne. Domin lokacin da ya gwagwarmaya ya karatun nan, da kai aka ce a yanzu ka je ka irin wani gwagwarmaya, wallahi wani in aka buɗe masa bidiyon ɗin ya ce, "Kai, ai kawai wannan tunda su malam wani sun riga sun yi, kawai gaskiya za mu dinga jin su a waya." Shi ba zai iya ɗaukan wannan gwagwarmaya ba, ba zai iya ɗaukan wannan wahala da aka yi don samun ilimin ba. Me dalili? In an buɗe masa yanzu, shi yau shi ɗan duniya ne, shi dai ya nemi duniyarsa, amma baya son ya sha wahala, kuma yana son ya samu duniyar, baya son ya sha wahala. Ba zai yi ba. Dole sai an yi wahala, sai an yi gwagwarmaya. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, wallahi ko don gyaran lahira, mutum ya zama wajibi ya tashi ya nemi ilimi. Kuma kamar yadda na faro na maganar al'infaq, ma'ana ciyar da dukiya a fage na addinin Musulunci, duk mutumin da ke garin nan ya sani cewa shine akwai musabaka da take gabanmu na jihar Adamawa gaba ɗaya, wanda za a gabatar da shi a wannan gari kuma a wannan masallaci ɗin. Wanda wannan musabaka ya gabata shekara 2 da ya wuce, bariya kenan ko? Bariya an yi shi a nan, bara aka yi shi a Gire. To ƙaddarawa ta Ubangiji kuma an sake dawo da shi wannan gari, wanda za a yi shi insha Allah kamar kwana 19 masu zuwa. Kowa ya sani jihar Adamawa ce za ta sauka wannan gari gaba ɗayanta, da malaman da ɗaliban da masu sauraro. To wayannan mutane kawai a ce ka ba su wurin da za su kwanta su yi bacci, kar ka ba su ko pure water misali, kai ka sa akwai gwagwarmaya a gabanka. Ka nemo inda aƙalla wayannan ɗalibai za su kwanta su yi bacci, baka bari sauro ya cije shi ba, baka bari ya wulaƙanta ba. A wannan yanayi irin na ruwan sama, baka bari ruwan sama ya dake shi saboda misali sakacinka ba. To kaga idan kai haka, baka bi wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim daifahu." Yace wanda duk yayi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to ya karrama baƙonsa. Daga ciki kai ka san akwai ci, akwai sha, akwai kula da lafiya kafin ya koma gidan iyayensa. Matuƙar lokacin da ya zo muku nan, wannan yana kanku. Kuma shi addinin Musulunci har kullum ɗan haɗa ƙarfi da ƙarfe ne. Dole sai ka haɗa ƙarfi da ƙarfe. Akwai fage na ƙarfi, akwai fage na ƙarfe. Saboda haka kowa ya ji a ransa cewa wayannan baƙi na alkhairi baƙinsa ne. Duk lokacin da ka ji wannan abu naka ne, to za ka tsaya ka zage don a yi. Da fatan Ubangijin Allah ya taimake mu, ya sa mu sa dukiyarmu kuma a yi da mu. Wanda duk yake jin cewa wannan abun ya yi nisa da shi, a Allah ka gyara zukatanmu gaba ɗaya, mu gane cewa wannan abun namu ne. Wallahi idan garin Gwalan ya yi kyau, ni na sani duk wani ɗan Gwalan zai yi fatan, zai yi alfahari da Gwalan na cewa kai, wannan gari Allah ya masa albarka. Kuma albarkokin ga sunan kaca-kaca. Me dalili? Sakamakon mutanen Gwalan ɗin akwai tsayuwa wurin bawa addinin Musulunci gudumawa. Wallahi da wayannan da addu'o'i, wannan shine Allah ya tsare garin da shi. Amma duk wani wanda yake Gwalan yake rayuwa, ya san ina ne Gwalan. Kuma idan ka dubi garin kafin yau, wallahi kai ka san garin ya ci gaba, kuma Allah ya ƙara wa garin albarka. Mutanen da ke cikin garin, Ubangijin Allah ya ƙara musu albarka. Allah ka tsare mu daga sharrin shaiɗan. Duk abubuwan da za su kawo wannan gari koma baya, Allah ka tsare mu. Ka tsare duk garurukan da musulmai suke ciki, ya Allah. Allah ka kare Musulunci da musulmai. Allah ka tsare su daga sharrin rayuwa. Wannan rashin ruwan sama da muke fuskantar shi, Allah ka shayar da mu. Allah ka shayar da mu. Allah kar ka jarrabe mu kamar yadda muke gani a wayoyinmu a wasu garuruka. Su ma Allah ka tsare su. Allah mu kuma kar ka jarrabe mu da shi. Allah ka ba mu wanda za mu iya. Lura da zuwan Imam, an nake cewa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.